To Christianity ya mutu.
Okay. Malam, ya haƙuri.
Ya tashi, ya bayyana ma almajiransa kusan kwana 40 tukuna kafin ya tafi zuwa sama.
Gaskiya ne.
To, malam.
Matthew 28:1. In the end of the Sabbath, as it began to dawn, towards the first day of the week, came Mary Magdalene and other Mary to see the sepulchre. And behold, there was a great earthquake. Okay, bari in fassara. Bayan Sibit Asabar, she Mary Magdalene da wata Mary suka zo wuri. Wannan saboda shi ke ce wannan wani fanni ne daban, da wannan ma wani rajin da zai yi mana gama daban. Amma ba ta wannan muke ba, bari dai mu ji. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came to roll back the stone from the door and sat upon it. His countenance was like lightning and his raiment white as snow. Kayan shi yana walkiya, sannan kuma kayan fari ne kaman snow. Ban san snow ba, kaman kankara, farin kankara. Aha. And for fear of him, the keepers did shake and became as dead men. Wai yanda tsoro ya kama su har masu tsaron kofan suka sandaru. Kaga suka sandare. And the angel answered and said unto women, "Fear not, for I know that ye seek Jesus which was crucified." Sai mala'iku suka ce, kada ku ji tsoro, kuna neman Annabi Isa wanda aka kafa. He is not here, ba shi nan, for he is risen. Ya tashi. Sarki, akwai bambanci tsakanin resurrect da risen. Turanci daban ne. In an ce resurrect, ma'ana mai shi ya mutu ya tashi. Risen, a raye bai mutu ba ya tashi.
Oho, wato Bible bai gwada cewa ya mutu ya tashi ba.
Sai sa.